بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، أحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Waɗanda ke jin mu da waɗanda za su saurare mu ta kafafen watsa bayanai, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا مما يعلمون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waɗanda ke sauraronmu a yanzu, yammacin a Lahadi ne, yammaci na 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan April shekara ta 2023. Wannan shine kasat na uku daga cikin jerin giyar karatun littafin Ru'usu Aqlamin fi Ahkamis Siyam, i'dad ash-Sheikh Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Ya tattaro littafin da ya tattaro ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Ya kama mana su, yana sharhin su, yana bayani. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Wannan littafi ne wanda yake karantar da hukunce-hukuncen azumi, wanda a kan alƙalami ne game da waɗannan hukunce-hukunce na azumi. Zai karantar da mu, ya faɗakar da mu, ya tunatar da mu game da ibadar da ke bakunan mu ta azumi, wasu hukunce-hukunce game da wannan. Wannan karatuka ne na makarantar Darus Sunna Salafiya, kuma yana daga cikin darussa na watakan na Ramadan na makaranta waɗanda ke da alaƙa da ita ibada ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Mun gama muƙaddimar littafin da ne wa littafin guda biyar domin shiga watakan menene, mun shiga shi doron littafin wanda za mu fara da muƙaddimar da malamin ya zamto ya gabatar. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. A yi haƙuri, zan gabatar da wani hanzari. Muƙaddiman nan zan tsaya zan yi bayanin ta da kyau, saboda muƙaddima ita take bayanin littafi, take fayyace shi, ita take haskakawa wajen fahimtar doron littafin. In ba manta ba, littafin ɗanwa Malam Abubakar Al'anshawi Da dukkanin saurin muƙaddima ina tsaya na me na daidai gwargwado ne me ne musu karatu a natse ne mishi sharhi. Wannan takan sa insha Allah lokacin da aka shiga doron littafin tun kan ma a shiga me mutum ya samu me haske, domin ita muƙaddima tana bayanin abin da littafin ya ƙunsa, haka kuma tana bayanin tsarin da shi mai littafin ya biya gudanar. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Bayan muƙaddimar da newa littafin, to wannan ma za ta taimaka da kuma wasu matsaloli da me suna da alaƙar ba kawai a fassara su ba a wuce. Wannan gaba ta Bismillahir rahmanir rahim a kasa ɗin farko na karatun littafin al'usul thalatha nan na tsaya ne bayanin Bismillahir rahmanir rahim mai faɗin gaske. Kasat ɗin gabaki ɗaya a fasar bismillah ya tafi da bayani akan wasu abubuwa fa'idoji a kai. Sai dai kashi muka samu kasa ɗin ya me ya ɓata tun lokacin ban taɓa ma kwatanta ma me bayani akan Bismillahir rahmanir rahim ba, amma yau a wannan littafin gaba ce, wata ne na addu'a, wata ne me to wanda menene ya kamata ko da me ko da ɗaya ko da biyu cikin waɗannan bayanan na samu me na gabatar da su. Da haka ina gabatar da me wannan anzarin da kuma wani abu wanda yake da alaƙa game da ita basmala ɗin da alhamdulillah wasu hadisai zan yi ƙoƙarin ban taɓa takhrijin su ba ko wannan a kansu. To wannan dai lokaci yau ba zai wannan ɗin mu ba, amma dai zan bar shi zuwa gobe sai ne wannan ɗin, wanda ina fatan ai haƙuri insha Allah da zarar mun wannan muka shiga doron littafin to za mu ji daɗin karatun siɓil domin alaƙa da ita ibada dan Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu. Malin ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi da sunan Allah, bismillahi da sunan Allah Ar-Rahman, Allah wadda ya sifantu da rahama, ko kuma Ar-Rahim, Ar-Rahim kuma mai jin kai. To a nan bismi da suna, to Allah suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki Allahu. Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye. To Bismillahir rahmanir rahim, Allah suna ne daga cikin sunayen Allah. Huwallahu alladhi la ilaha illahu. Ko mun gane? Inna Allaha wallahu, da haka suna ne da sunayen Allah. Qul huwallahu ahadun. To sannan kuma me sai Ar-Rahman. To shi Ar-Rahman Allah Allahu ne abin bauta shi ɗaya ɗaya. Hal ta'lamu samiya, shin ka taɓa jin wani mai suna iri haka? Babu, ba taɓa yi ba. To Ar-Rahman mai rahama. Akwai waɗanda suka fassara cewa Ar-Rahman wata kan me sifatu mubalaga ne ala wazani fa'alan, kamar yadda akan ce mai ghadban atishan, wata kan kaiwa makwara ne ta me ta rahama, kamar yadda akan ce ghadban wanda ya kai matuƙa wajen me fushi, kamar a ce mai atishan wanda ya kai matuƙa wajen kishi, jaw'an wanda ya kai me matuƙa wajen me yunwa. To shi ma Ar-Rahman ala wazani me fa'alan ne, wata kan wanda ya kai matuƙa ne da rahama. Da haka shi Allah a karan kanshi me Ar-Rahman ne, ya sifantu me da rahama, da haka sai ya zamto me Ar-Rahman. Ai ko a wannan zaka ga me wane ya me ya wata kan ya tasirantu ko ya zama me wannan ga abu me nake son na ce, watakan ya kai makura ga sifantuwa ga kaza. Yanzu kamar misali wane dogo ne, sai ka ji ma kawai ana cewa wane me wane dogo, saboda me? Saboda yadda yake da tsayi, har sai zamto kawai ana bashi sunan me tsayin ma. Ko mun gani? Wane ya shahara menene misali da gaskiya, sai ka ji an ce mai gaskiya.
Saboda me? Kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar shi da amincin shi. Amma ba mai gaskiyan ku ta wannan ba, ba wannan gwamnatin ba, samsam babu gaskiya, kawai ƙarya ce kawai na wannan, kawai wannan. Da haka ba waɗannan muke nufi ba, da haka ka ku samu na karatu akan waɗannan, ba da waɗannan muke ba. Ana magana abu ne na me, na gaskiya, na keke da keke, ba wannan ba. Da haka wane ya shahara me da gaskiya, sai ka ji me a ce da shi wane me mai gaskiya, wane kaza me, ko mun gane ko? To wannan menene cewa mai sigatu mubalaga, Allah ya sifanta me da rahama. Ar-Rahim ɗin nan kuma me sadar da ita rahamar me zuwa ga me ga bayi. Da haka Ar-Rahman suna ne daga cikin sunayen Allah, kuma me siffa ce daga cikin mai sunan Allah. Da haka Allah Ar-Rahman ne, ko mun gane? Kuma Ar-Rahim, Allah mai jin kai ne, isar da be ita rahama zuwa ga bayi. Mumine ne, musulmai ne, fasikai ne, kafirai ne, mutanen banza ne, Allah yana sadar da rahama ɗin ga bayi. Domin Allah ce mai inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Allah ga bayi mai la ra'ufur rahim, mai afuwa ne, an gane? Sannan kuma mai jin kai ne. To sai ya ce annas, kaga me mutane, kowane irin mutane. To wannan shine da haka alhamdu lillahi rabbil alamin, arrahmanu arrahim. Da haka waɗannan su ma sunayen daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Haka kuma me gashi nan faɗin Allah, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya ce me huwa arrahmanur rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Mun gane? Da haka waɗannan sunaye ne daga cikin me sunayen Allah a maɗaukaki. To wannan ma'anar da muka ji ɗaya ce daga cikin me ma'anoni. Wasu kuma suka ce me wannan tana da ƙarfi wannan ma'anar. Wasu suka ce bismillahi da sunan Allah ar-Rahman mai rahama, ar-Rahim mai jin ƙai. Wasu kuma suka ce bismillah da sunan Allah ar-Rahman, Allah wanda ya zamto mai rahama a duniya, ar-Rahim kuma mai rahama a lahira. Wannan fassara kowa duk wanda ya karatu a ƙasa Hausa me ya san ana wannan littafin ƙawa'idi da sauransu, zaka ji ana ar-Rahman mai jin kai a duniya, ar-Rahim mai jin kai a lahira. Musamman inda na taso, duk wanda ya karatun daren nan haka ake fassara, mai rahama a duniya, mai jin kai ne a lahira. Wasu kuma cewa menene ar-Rahman, rahama game ga wata kame ga muminai. Ar-Rahman wanda yake rahama ga muminai. Waccan na ukun nan da na gabatar gaskiya yana da rauni fassara matuƙa, an gane? To wannan na huɗu suka ce Ar-Rahman mai rahama ga muminai, Ar-Rahim fa mai rahama mai ga kowa da kowa. Ta amma wanda wannan na farko ita ce fassara mafi wannan, sai wacce take biye da ita. To da haka Allah, waɗannan suna daga cikin sunaye, daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki, kuma suna daga cikin siffa daga cikin mai Allah Ar-Rahman da Ar-Rahim suna daga cikin siffofin Allah. Allah mai rahama ne, Allah kuma mai jin ƙai ne. An gane? Allah ya siffantu shi a karan kanshi, ya tumbatsa mai da rahama, ya kai mai ya tumbatsa, an gane ko? Da me da siffantuwa ga rahama. Sannan kuma me yana sadar da rahama mai zuwa ga bayi. To Allah madaukakin sarki yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, Sai ya ce me? Mu roƙe shi da su. To a nan abu uku: suna kuma me mai kyau, mafi kyau, sannan kuma me? Sai Allah ya ce me? Sai ya ce ayi roƙe shi. Kaga me? Addu'a nan. To mu fara ɗauka menene sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Wata hanya ake sanin sunan Allah Maɗaukakin sarki? Ana sanin sunan Allah Maɗaukakin sarki ne ta hanyar abin da Allah ya saukar, ko kuma me, ko kuma ya sanar da ɗaya cikin annabawa ko manzanninsa cikin bayin shi kenan. Wata kan me? Ta habisa harshe na me? Na wani annabi ko manzo, yace me? Kaza suna ne na me? Na Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan su ne hanyoyi biyu da ake me? Da ake sanin sunan Allah. An gane? Ya zama tushe asali. Allah ne ya ce kaza sunan shi ne, ya saukar a littafi, ko ta hanyar me? Manzansa ko annabi, cewa me? Kaza suna ne na Allah, wanda Allah ne ya me? Ya sanar da wannan annabin cewa kaza ne sunansa na Allah, kaza suna ne na Allah, wanda duk annabi bai furici sai abin da Allah ya me? Allah ya faɗi game da annabi sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bai furici da me? Da hawa da son zuciya, sai abin da aka yi masa wahayi. Ko mun gane wannan ko? To da haka wannan shine. Yanzu misali nan da muka ce Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim, an ji mun jawo ayoyi. To wannan me? Wannan dalili ne akan cewa menene? Domin gashi Allah ya me. Ko mun gane? Kamar ka ce suna As-Sami'u da Al-Basiru suna ne daga cikin sunayen Allah. To yanzu ana jiran ka ja aya ko hadisi ingantacce. To sai ka menene? Inna Allaha wa kana Allahu sami'an basira. Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani ne. Haka me? Allahu Ar-Rahman. To sai ka wannan Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, waɗannan me? Assalamu, Al-Mu'min. Sai ka jawo aya, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir. To kaga me? Sai Allah ce lahul asma'ul husna. Ko mun gane? To yanzu wannan menene? Waɗannan me? Sunayen Allah ne, domin gashi Allah me? Ya siffanta kansa ƙarara. Allah ya ce me? Gashi nan ya faɗi waɗannan sunayen shi ne. To ta hanyar aya Allah ya siffanta ya saukar, ko kuma me? Ta hanyar harshen manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda yake ingantacce. Yanzu kamar in an menene, idan ka ce Jamil, Aljamil suna ne daga cikin sunayen Allah. To anan kaf aya babu ayar da zaka kawo, amma me? Amma kana da hadisi ne, hadisi ingantacce. Inna Allah ta'ala, inna Allah jamil yuhibbul jamal. To kaga anan me? Hadisi ya zo ingantacce da me? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da me? Aljamil. An gane cewa inna Allah jamilun yuhibbul jamal. To kamar me? Kama at-tayyib. Dan kame cewa Allah at-tayyib ne, shi ma me? Baka da aya, amma me? Akwai hadisi. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ko mun gane? Da haka me? Anan ta hanya hadisi ingantacce ya tabbata cewa me? At-tayyib ne suna ne daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. To wannan shine me? Asali, shine madogara Watakan wajen me game da sunayen Allah Maɗaukakin sarki, kaza suna ne Allah, kaza suna ne ko siffa. Amma bacin wannan babu wani wanda me zai sanya wa Allah suna ko ya raɗa masa, ba a haka. Allah kaɗai shi ke mai raɗa kan shi suna, domin babu wanda ya san Allah, babu wanda ya ga Allah. Duk yadda kai a tunaninka za ka raɗa Allah suna me zai zama me akwai tawaya a me a tare da wannan. Za ka iya mai siffanta shi da tawaya, amma kai a tunaninka me to da haka Allah ne kaɗai me ko kuma manzansa ta harshen manzansa. Amma mu ɗan adam ba za mutum me zai je wani tunani ba ya ce me kaza suna ne na Allah, ba wannan tushen ba asali. Ko da Allah ne ya kimsa masa, amma me hujjar da zai bayar me ya zama me ya zama daga aya daga hadisi ne ingantacce ya ciro. A nan akwai abu uku, kamar yadda muka wannan ba a raɗa wa Allah suna. Ba za ka ce wai Allah ya ce falillahi al-asma'ul walillahi al-asma'ul husna, Allah ya ce asma al-husna, to kenan abin ya zama ism, sannan kuma abin ya zama me, sannan abin ya zama hasan, abin ya zama suna, abin ya zama me mai kyau ko mafi kyawu suna. To wannan abin da ake nufi Allah, ayar da take nuna Allah yana da mai sunaye, tana tabbatarwa da Allah mai sunaye, sannan me, sannan tana mai tsarkake shi da mai ga dukkanin wata tawaya, cewa sunayen shi mai babu tawaya, kuma ba su ɗaya da mai da na halittu ba, ko da mai suna mai zai yi ɗaya. An gane? Kamar misali as-sami'u al-basir, mai ji da gani, mutum yana ji da gani. An gane misalin wannan? To da haka sunayen Allah mai masu kyawu ne, babu mai tawaya a me a sunayen. Abinda ayar take nuni kenan, ba wai cewa me cewa kawai duk za a iya Allah raɗa suna amma ya zama ism, ya zama suna ne, kuma ya zama me, ya zama watakan ne hasan ne, ya zama husna. Wannan abin da ya faru kenan. Abdul Jabbar ya wannan daga baban shi Nasir Kabara akan cewa me Maimunatu, wanda baban shi yayi waƙe ya siffanta Allah mai da Maimunatu, cewa akwai sunan Allah Maimunatu. Wai me suka duba? Ai Maimuna mai albarka. To da haka Allah mai tarin albarka ne, wanda har waƙe suka yi wannan abin Maimunatu wane ne bayinki ne Maimunatu, wanda ɗaya daga cikin ‘ya'yan gidan ɗan ƙaribu Fatihu ya ɓalle ya ƙoƙarin cewa menene wannan na daga cikin nau'in kafircin da ya kamata a tsaftace daga wannan ɗin babansu, kakan babansu Abdul Jabbar. Sabida me? Shi yana batun cewa shi na suka bara yana siffanta me ɗaya daga cikin matansa ne yana bautar su. Shi kuma Abdul Jabbar a'a, Allah ne ya siffanta da me. To duka ne, dukan barna ne. Da haka Allah menene? Babu wani suna na Allah me Maimunatu, aya ko hadisi babu, su ma sun tabbatar haka. Amma me hujjar su? Ai Maimunatu ism ne, suna ne, kuma mai hasan ne. Wannan ta faru wancan Mas'ud bin Mas'ud, wanda bayan Malam Lawan Abubakar Triumph ya yi huɗu ba a kai, har ya kira Malam Lawan suna ta jayayya a kai, tunda ba hujja ba ne. Yana cewa abin ya zama ism, ya zama husna. Shekara 2016. Duk shegantaka Abdul Jabbar tsawon lokaci, duk menene muna sanne muna bebe tun kafin wani da a littafi ma muke wannan lokacin ka wannan sai a ce ne sharri ne wannan. Allah ka kyauta. To da haka ne wannan shine. Da haka wannan kuma me abu na biyu, ɗabi'a ce ta me ta kafirai waɗanda suke me suke sanya wa me sunayen, suke sanya wa Allah me sunayen mata. Allahu, mushrikai sai suka me Sai suka wannan ce mai Allatu, Almannan suka wannan Manatu, Alme Al'aziz suka me Al'uzzatu. Shine Allah ce a fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithatan ukhra. Da aka ɗabi'u ne na kafare a ɗauki wai suna mu'annas sai me wai sai a ɗauki mai a mai da shi muzakkar, sai a mai da shi mu'annas. To ɗabi'u ne na kafare suke ne suke wannan. Maimunatu mace ce, to ɗabi'u ne na kafare suke sanya mai abubuwan bautar su ne na mace. Aka ba turba ba ce ta mai ta musulmi. Wannan abu na ɗaya kenan. Da haka ne mutum ba zai ƙirƙira Allah suna ba da tunanin shi da cewa wannan. Na biyu, babu wani wanda zai da'awar kaza suna ne na Allah waye ce Allah ne ya sanar da shi, babu. Sai dai ya zama me, idan har ya ce Allah ya fahimtar da shi ya sanar da shi, ya zama me aji ya jawo aya ko hadisi ingantacce. Na'am, kana iya kace me akwai wani cikin magabata ko akwai wani suna da ka gano a iya wannan baka game a littafi ba ko wani malami da me da ya cewa Allah ne me wannan suna ne na Allah, amma me kai ka gano, to amma me Allah ya sanar da kai, to amma me mecece hujjarka, sai a ji ka ja aya ko wani hadisi ingantacce. Ko mun gane? Babu wanda zai ce wani Allah ya sanar da shi. Ita wannan, ita ma wannan akwai wannan barnar, akwai wannan mashirmancin Abdul Fatih At-Tijani, wani cikin matasa marasa kunya na Tijani a ƙasar jihar Bauchi. Sun yi muƙabala da su ‘yan uwa Malam Umar da ke Bauchi, wanda sai yake magana cewa game da sunayen Allah, ai ne Allah yana ma iya sanar da ni, yana iya ma sanar da wani cewa me Allah ya sanar da shi. Sai ya kawo gabar wani hadisi, za mu zo za mu wannan ɗin shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aw allamtahu ahadan min khalqika, ko Allah ya sanar da wani daga cikin me, ko sunan da ka sanar da ɗaya cikin me bayanka. To kaga shi sai fi zahiri ne kawai shikenan Allah yana iya kimsa wani suna wanda me sai su ce wai an yi ilhama. To babu wannan. Da haka duk in ba mu ƙi ba Allah ya sanar da kai, ya fahimtar da kai, amma me madogararka, aya ko hadisi? Saboda za mu zo za mu je wasu sunaye sun zo a hadisai ba su inganta ba, amma me ana muna cewa ba sunayen Allah ba ne, tunda me hadisin bai inganta ba. Hadisi wanda bai inganta ba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba. To da abin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan babu a aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai siffanta Allah da wannan ba, to ba sunan Allah ba ne. To da haka abin da yake shine Allah ya sanar da mai wani cikin bayinsa, shine mai cikin annaba da manzanni, shine annabi ko manzo ya ce mai kaza suna ne mai na Allah, to shi wannan an san daga Allah ne. To amma wani cikin bayi to sai me, to dole sai ya kame menene madogaran shi, ba kawai ce Allah ya sanar da shi ba. Da haka me wana duk wanda zai da'awar cewa me Allah ya sanar da shi wani suna, to wannan bata ne, babu. Ko dai me waɗanda Allah zai sanar kai tsaye me su ne me ko ta wahayi kamar Ƙur'ani, ko kuma me Allah ya sanar da shi wannan annabi. To idan to da haka sai mutum me aya ko hadisi, ko kuma in Allah ne ya kimsa masa, to menene sai ya zama hujjar shi aya ko hadisi. Ina fatan mun fahimta. Abu na uku shi kuma me, shi kuma a gidan sunna ne, Malam Alqasim Hotoro Abu Shibail, shi kuma menene a karatun Alhujja fi Bayan Almahajja, sai na ji yana menene aw allamtahu ahadan min khalqika, cewa me Allah yana iya sanar da wani, ka iya me Ƙarƙashin aw allamta ahadan min khaliqik. To amma ta fuskar yadda ya ka abin, to ya kamata mai a tsoke abin, duk da abin da ya kawo mai da ya tashi wannan menene yake cewa zaka iya zuwa da wanda babu shi. To amma da ya tashi hujja addayyan, da ya tashi hujja fi malikin dayyan, da ya tashi hujja sai ya jawo a hadisi. To kaga me? Kaga menene? Ba kawai mutum ba ne zai ce Allah ya sanar da ni ya faɗi wani suna. Dole me aya me hadisi ingantacce. Da aka koyi isharar me kada a bar me a tsoke abin cewa menene. Na'am, wani yana iya zuwa da sunan da me babu wani magabaci da wannan da aka samu ko a littafi da ya bayyana, amma me ta amma ya zamto madogaran mutum hujjar shi, dalilinsa aya ko kuma me, ko kuma hadisi wanda yake mai ingantacce. Menene mai ya zama mai hadisi ingantacce. Ko mun gane ko? To wannan shine game da watakan madogara game da me gane kaza suna ne na Allah da kuma wasu shubuhi na bata akan wannan ko kuma wasu tawili daban. To wannan kenan. To sunayen Allah madaukakin sarki, tunda mun ji to sunayen Allah madaukakin sarki ko suna da adadi? A haƙiƙanin gaskiya sunayen Allah ba su da wani adadi ne da za a ce keɓantacce cewa sunayen Allah ne sun taƙaitu a iya waɗannan sunayen. Hadisin da Bukhari ya fitar cewa inna Allaha lahu 99 isma man ahsaha dakhala aljanna, da Tirmidhi da Ibn Majah ma sun lafazin irin wannan hadisin cewa Allah yana da sunaye 99, dukkan wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To batun kiyayewan za mu zo akai. To wannan ke nuna sunan Allah 99 ne? A sunan Allah ba su takaitu a 99 ba. Me yasa? Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka wannan ne adadin da aka kawo a nan wata kan ba me ba ƙayyadewa ba ne. An gane adadin da aka kawo a nan me bai nuna ƙayyadewa. Ko mun gane ko? Me yasa wancan hadisin da nace za mu zo kan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana cewa watakan fahimta su wannan tsadangar cewa me Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yake cewa ne Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi kulli ismin huwa laka, duk wani suna wanda yake me naka ne. Za mu zo kan wannan gaba a riƙe shi shi ma. Kaga da Allah ce fad'uhu bi ami, a roƙi me Allah da sunayen. Kaga a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi yana ya Allah ina roƙonka me da dukkan wani suna wanda yake me naka ne. Bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, wannan sunan da me ka raɗa wa kanka shi, ka sanya wa kanka shi, ka ambaci wannan sunan, ka ambace shi. Aw allamtahu aw anzaltahu fi kitabik, ko wannan sunan da ka me ka saukar da shi a littafinka, ya zo a littafinka Allah ka saukar cewa kaza me sunanka ne, kama Allahu Ar-Rahman Rahim da muka wannan, kama huwa Allahu allazi qul huwallahu ahad, kaga me ahad me, ko mun gane ko? Allahu Samad, kaga nan Qur'ani ne, Wallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim. To kaga me wannan aya kenan. Aw anzaltahu fi kitabi, ko ka saukar da ita a littafinka. Aw allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma me, ko kuma ka sanar da ɗaya daga cikin me, wani cikin bayanka, wani cikin halittunka. To aji na farko me, ana annabawa manzanni, da aka Allah ya me ya sanar da wani annabi ko manzo cewa kaza sunan shi ne. To shi kuma me annabin ko manzo me ya ce kaza suna ne na Allah, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me, inna Allah jamilun yuhibbul jamal, kamar yadda ya ce me, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. To kaga wannan menene? Wannan menene? Wannan menene? Suna ne. Allah ya sanar da ni wani cikin bayinsa annabi manzo, annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko mun gane ko? To kuma me Allah yana iya me, yana iya me, yana iya sanar da me wani bawo ya fahimtar da shi ya gano. To amma me menene tushe, me asali? Sai an koma zuwa ga me hujjar shi, aya ko me, ko a hadisi. To kaga me allamtahu ahadan min khalqika, me in ba a aya ba ne hadisi ne, in Allah ba ya saukar ba ne a hadisi ne. To kaga me wanda Allah ya sanar me shine me annabi manzo. Ko mun gane? Kai kuma Allah ya fahimtar da kai me ka zakulo ka gano, ya ilmantar da kai ka gano sunan. Amma ba kawai Allah ba ne kai tsaye kai da ya maka ilhama wannan, domin kai ba annabi ba manzo ba ne. Ko mun gane ko? To wannan menene? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi awista atharta bihi fi ilmi al-ghaibi inda, ko kuma ilimin da kake, ko kuma sunan da me kake banta da shi, ka kadaita da shi, kai kadai ka san wannan sunan a cikin me fi ilmi al-ghaibi, a cikin ilimi na gaibu inda wanda yake a wajenka. To in muka duba wannan gaba ɗin, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatarwa ce me akwai sunayen da me Allah ne kadai ya me yake banta me da sanin su a cikin ilimin sa na gaibu. Kuma gashi ya zo me a hadisi cikin me cikin hadisan ceto, shafa'atul uzma, hadisan kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka in an je wajen annabi Adam, Nuhu, waye duka ƙarshen an je wajen shi ya ce alan narha, yake cewa idan ya je zai wata kan me zai faɗi, ya faɗi sujada yana watakan yaban Allah, yana wa Allah kirari, ya ce da sunayen da me da bai san su ba a ranan ne me Allah zai me zai kimsa masa me waɗannan sunayen. To kun ga gaba menene ya ce me su a wannan ranan ne me Allah zai me zai sanar da annabinsa. Annabi yake ce a ranan ne Allah zai kimsa mai, zai masa ilhama, zai sanar da shi waɗannan sunayen. Kaga kenan me yana ƙara bayyana wancan hadisin. Don haka me sunayen ba su takaitu me ba a 99. Da haka in ka yi ka menene Allah wannan ɗinka ka binciko da madogara ingantacciya, aya ko hadisi, to ka samu sun wuce 99, to ka sani me wancan hadisin da ya ce Allah yana da suna 99 daman ba kaidi ba ne, da haka ba an ce iya 99 ba ne. Sannan kuma akwai waɗanda ma Allah ne bai saukar da su a littafi, bai sanar da wani cikin bayinsa ba. Da haka akwai waɗanda sunayen da Allah ya me yake ɓanta da su, wanda akwai cikinsu wanda Allah zai sanar da manzansa ranar alkiyama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ko mun gane ko? To da haka suna Allah ba su takaito a 99 ba. To wannan hadisin Bukhari kenan. To akwai riwaya ta Tirmizi da ta me da ta Ibn Majah. Bayan sun ce 99, to sai suka zayyano a sunayen Allahu Ar-Rahmanu waye waye da sauransu. To sai dai hadisin me dukkaninsu ba su inganta ba, wanda ya ma fi ƙarfi watakan ya fi inganci, ba wai inganci na karɓe ba, wanda watakan a raunin menene zaka ce shine dama dama, to shine me riwayar Tirmizi, abin da me Tirmizi ya wannan, to hatta shi kan shi me bai inganta ba. To akwai wasu sunaye da babu inda suka zo, ba za ka same su ba me a aya ko hadisi wanda yake mai ingantacce, sun zo ne kaɗai a wannan hadisin na Tirmizi ko na Ibn Majah. To shi kuma me, shi kuma hadisin dukkaninsu ba su inganta ba, duka riwayoyin. Ko mun gane? To kaga wannan yake nuna me? To, nagode. To wannan ke nuna me? Waɗannan ba sunan Allah ba ne, domin me muka faɗi madogara aya ko me ko hadisi me ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko mun gane? To kaga kenan me, idan wani suna ya zo a hadisin da bai inganta ba, to kaga me, hadisin da bai inganta ba ko shakka ba mai ba maganar Annabi bace sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine duk abin da ya tabbata ba aya hadisi bai inganta ba, wallahi ko shakka ba ma yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daga shi ba ne. Haka duk hadisin da ya tabbata ingantacce ne ko matsayin hasan ne, wallahi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, tabbas muna da yaqinan. Dan yan bid'a suna cewa me, wai idan aka ci hadisi ingantacce to wai tayo Annabi me bai faɗi ba, amma wai ta hanyar da ya zo ne me yan bida'a masu addinin me wasu wasi ba su da addini. To mu ba addinin mu ba haka ba ne. Wai idan kuma aka ci hadisi mai rauni ne, to wai me ta yi Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, amma ta hanyar da ya zo ne mai rauni. To wannan addinin ku kenan. Da haka ko shakka ba ma yi. Da haka me duk abin da ta tabbata da'ifi rauni a bisa haske na ilimi, to menene haka ne. To da haka me kamar misalin me albaki ba bayan wannan ba ka da me, ba ka da wani hadisi ingantacce wanda me cewa me da ya zo da sunan Allah albaki, aya kuma ba ka da ita. Hal tara lahu min baqiya ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Wannan duk ba ayoyi ba me ba siffanta Allah suke ba. Ko mun gane? To da haka me waɗannan menene? Da haka misalin albaki to ba sunan Allah ba ne. Sabida me? Sabida hadisin da ya zo da wannan sunan ba ingantacce ba ne. Kamar me? Kama ar-Rashid. Shi ma me? Shi ma bai zo a hadisi ingantacce ba ne, ya zo a hadisi ne ta me? Raunanna wanda bai inganta ba. To don haka me? Da haka ar-Rashid shi ma me? Shi ma me? Ba sunan Allah ba ne. To wannan me? Misali kenan. Da haka me wannan hadisin da haka da ya zayyano sunayen me bai inganta ba. To da haka duk hadisin, duk sunan da a iya wannan hadisin ya zo, to da haka wannan ba sunan Allah ba ne, domin hadisin bai inganta ba, ba za a yi hujja ba. Ko mun gane? Alaysa minkum rajulun rashidun, duk ba hujja ba ne. Cewa wai ai ar-rashid wata kan menene ma'ana ne mai kyau, to amma menene ba a haka. Cewa albaki shi ma menene, to ba wannan. To wannan kaga kenan a islamiyu da ake me, da ake haddatar da yara har a me na Ahlus sunna waɗannan sunayen, to kaga yana buƙatar menene a gyara me syllabus da curriculum ɗin. Domin me ya kamata a tarbiyyar yaro ne a bisa abin da me ya zama ingantacce, kame kada a karanta da shi abin da me bai tabbata ba. To me Ahlus sunna ku samar da gyara a me a makarantunku game da me, game da wannan.
Abu na gaba a ƙarƙashin wannan, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ana fassara man ahsaha, wanda ya haddace su, da aka sai mutum ya je ya haddace me, ya je ya haddace sunaye, sai je me, sai je ya haddace wannan suna. Wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me, wanda ya haddace sunayen zai shiga aljanna. To wannan me, wannan fassara ta in bid'a kenan, ba me, ba fassara malaman farko. A hasaha, wanda me, wanda ya kiyaye sunayen, ma'ana me, ya kiyaye ma'anar. Allah ya ce me, yana da sunaye kyawawa, a roƙe shi da su. Wanda ya san waɗannan sunayen, ya kiyaye ma'anar, ya amfani da su wajen me, wajen roƙon Allah, wajen ibada, wajen bauta, to shi ake nufi me, man ahsaha, wanda ya tsare sunayen nan, ya kiyaye ma'anarsu, ya me, ya roƙi Allah, ya yi ibada da sunayen. To me, domin Allah ya bautar da mu me, mu roƙe shi me, da sunayen shi, kamar yadda ya faɗi a aya ɗin. Da haka yana daga cikin abin da ake roƙon Allah, ake kama kafa da shi me, ta hanyar roƙon shi da sunayen shi gabaki ɗaya, ko kuma kama wani daga cikin sunayen a roƙe shi da su. To da haka man ahsaha ba wai haddacewa ba kawai me, baka san ma'anar, baka aiki da wannan, a'a, shine mai kiyayewa, tsara ma'anar, aiki da su. Mun fahimci wannan ko? To don haka wannan game da wannan. Abu na gaba shine roƙon Allah game da waɗannan sunayen. To wannan shine game da me, kafin nan, to tunda muka ci akwai mai waɗansu sunaye ba su tabbata ba, to dukkan sunan da me bai tabbata ba, to a dangana wannan sunan ga Allah me ba daidai ba ne. To don haka me, kamar yadda ya tabbata me akwai sunaye waɗanda me ana danganta su zuwa ga Allah, a ce abdu kaza, bawan kaza, ko a ce amatu kaza, baiwar kaza, kamar Abdullahi, Abdurrahman, wanda hadisi ya tabbata me sunayen da Allah ya fi so me ahabbul asma ila Allah Abdullahi, Abdurrahman. Wannan shine abin da ya tabbata. Amma riwayar da ya ce dukkan sunan da yake Abdu Abdu, to wannan bai tabbata ba. Ko mun gane? To Allah sunan da ya fi so Abdullahi, Abdurrahman. To yanzu a ce Abdulbaqi, a ce Abdulrashid, to wannan me bai halatta ba, saboda me an danganta me, ana danganta mutum ga bauta wanda me, wanda ba Allah ba. To bai kamata a bautar da wani me wanda ba me, ba mahaliccinsa ba. Dan me Allah ba albaqi ba ne, Allah me ba ar-rashid ba ne. To idan aka ce me Abdul Baqi, to ana bautar da wani wanda me, wanda ba Allah ba. Idan aka ce Abdul Rashid, ana bautar da me wani wanda ba Allah ba. Da haka me yana daga cikin abin da ya halatta me idan watakan sunanka irin waɗannan ne, to ya halatta me kai tsaye ka canja wannan sunan, ba laifi ba ne. Kamar yadda me idan babanka shi yake da haƙƙin saman maka suna, idan ka girma a shar'ance kana da me, kana da mallakar suna. An gane? To da haka me irin wannan dalilin, to me kana iya me, kana iya canja me, kana iya canja sunan Abdulbaqi, Abdulrashid. Ko mun gane? Sai dai mu izala in mun yi ne to za a ce to daman dama akwai alamar tambaya, daman ya kafarta shi. Allah ka sa mu dace. To abu na wannan ƙarƙashin cewa me ba a bautar da me, a bautar da mutum zuwa ga me wanda ba mahalicinsa ba ne. To menene kama al-Muttalib, kama Abdul Muttalib, to ba daidai ba ne a dinga sanya mutane me Abdul Muttalib.
An gane? Domin Al-Muttalib ɗin ba sunan Allah ba ne, wani ne cikin bayin Allah. To su ma me sun yi haka ne a jahiliya, su me bawan Muttalib. Ko mun gane? To da haka me ba daidai ba ne a sawa me mutum suna me Abdul Muttalib, kamar da Imam Ibn Hazm ya tafi akai, kuma wannan shine daidai. Da haka duk wanda yake sunan shi Abdul Muttalib, to wannan sai dai Muttalib ɗin ne. Sannan kuma ana kuskure ba Abdul Muttalib, Muttalib, a'a, Muttalib, Muttalib, Muttalib. An gane? Abdul Muttalib ba Muttalib ba, shadda ba akan lamun take ba, mai akan ta'un take. Abdul Muttalib ba Muttalib ba ko Mutallab. Allah ka kyauta. Ko mun gane? To wannan game da me? Game da watakan suna kenan. To abu na gaba da za mu je, Allah ya ce me yana da sunaye. To mun yi magana akan sunayen da wannan ɗinsu. To sai mu je me game da ism da me da husna, al-asma al-husna. To sai mu je, sai Allah ya ce me fad'uhu biha, ya ce mu roƙe shi da wannan sunan. To duk wani suna wanda ya tabbata, to Allah ya bautar da mu ibada ne roƙon Allah me da sunayen shi da sunan shi. To ita addu'a ita karan kanta me azam, ita kan a karan kanta me ibada ce. Allah ya ce me wa qala rabb, kafin nan barin wannan mu je Bakara. Allah ya ce me wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ni anni game da ni, fa inni qaribun, to ku ce me a kusa nake. Da haka me ujibu da'awatad da'i idza da'an. To kaga Allah a kusa yake, baya buƙata me ka daga murya. Da haka yana daga cikin laduba na addu'a al-khabdu, kaskantar da murya, da me al-khudu, kaskantar da kai. To me annabi Allah madaukakin sarki ce me a kusa yake, ujibu da'awatad da'i, ina amsa mai kira idza da'ani, da zarar ya kiraye ni. Kana cewa ya Allah, sai Allah ya amsa maka. Allah zai saurare ka, ka faɗi buƙatarka. Sai Allah ya ce me falyastajibu li, to bayina me su nemi amsawa ta. Me kenan? Kai addu'a. Allah ya kwadaitar da kai me da zarar mai kira ya kira ni, kana cewa ya Allah, Allah me zai ce zai amsa maka. To Allah ya kwadaitar da kai me? To da haka me idan kana da buƙata kai tsaye faɗa wa Allah, bai ce faɗa wa wani ba. Allah ya ce me ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa kowane ne. Da haka da mutumin banza da kafiri kowane ne yayi addu'a, Allah me zai amsa masa. To Allah ya ce me falyastajibu li. To yanzu Allah yana kiran mu, yana kwadaitar da mu, falyastajibu li, to su nemi me, su nemi amsawa ta, wata ga me su yi addu'a, wal yu'minu bi, kuma me su yi imani cewa me su yi imani da ni, su yi imani cewa menene na amsa kiransu, su yi imani cewa menene na amsa musu kiransu. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, domin su samu shiriya. To da zarar me, to da haka zuciyarka me ta yi imani cewa me yanzu da na kira Allah, Allah ya amsa min addu'an nan da na me Allah ya amsa. Ko ka ga jinkiri na wannan, to ka sani cewa Allah ya amshi addu'an nan, ya ji kiran kuma ya amsa. Da haka Allah ya ce me falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan me game da addu'a. Haka kuma me Allah madaukakin sarki yana cewa menene Gafir ne ko wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama dakhirin. Cewa wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce, wa rabbuna Allahu, Ubangijinmu me shine Allah. An gane ko? Allah ya ce me Ubangijinku ya ce me ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku.
Allah me yanzu yana mana me yana umarni ne, kaga addu'a me yanzu umarnin Allah ko manzansa me sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, sai akwai dalilin da me ya cire shi daga wajibci zuwa me mustahabbanci. To addu'a wajibi ce, mutum ya addu'a. Allah ya ce me ud'uni, ku roƙe ni me astajib lakum, zan amsa muku. Kaga me ud'uni talab ne, astajib lakum me jawabu talab ne. An gane sharadi ne da zarar me da zarar ka me ka roƙa Allah me Allah zai amsa. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni me zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi, lalle waɗanda suke me suke da girman kai, suka girman kai an ibadati, game da me, game da ibadata. Me kenan? Addu'a, kamar yadda me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana me riwaya ta zo me mufassara, hadisi ƙararrai fasara me addu'a, hadisin Tirmidhi da me da Musnad ta Imam Ahmad cewa me addu'a'u huwa al-ibada, addu'a me ibada ce. To kaga me wannan shine me sai ka samu mai rabauta lokacin da kai riko da Alqur'ani me da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Kaga me Allah ya ce me kuma Alqur'ani da hadisi me suna fassara juna ne, suna shi daga ba za a taba samun hadisi ingantacce ba ya ci karo da me aya ko ya saba mata. Kun ga Allah ya ce me da ya ce ud'uni astajib lakum, ai addu'a kenan, ko an gane? To amma me sai Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, sai Allah me bai ce an du'a'i ba, sai Allah ya ce me an ibadati, game da me bauta na, sai Allah ya kira me addu'ar da me da ibada. To sai ga hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me addu'a'u huwal ibada, addu'a ibada ce. Na haka me ka yi ka zama kana ita kanta ibada ce mai zaman kanta me wanda Allah ya bautar da mu. Amma wancan magana cewa da hadisin addu'a mulkul ibada ko al-imam Imam da'awa cikin al-usul thalatha da ya kawo addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce tsantsan ibada, bai tabbata ba. Haka du'a saiful mu'min da ake cewa shi ma ba hadisi ba ne, bai tabbata ba. Sai dai ma'anar lalle addu'a takobin mumini ce, an gane, da take sare me mumini ke sara da ita, maƙiya ka sassara maƙiyanka da su, an gane. Allahumma kfinihim bima shita, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, Allahumma alayka bi aduwwina. Da haka me ba a wa maki sassauci, ba a me ba masa kara. Sunna ne ka me ka ƙi maki kuma ka mai mugunya addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me Allahumma alayka bi Quraish, ya Allah me ga ka ga Qurayshawa, Allahumma dammiru, Allah ka me ka kifar da su. Na haka me maƙiyi ka yaƙe shi me da addu'a, kuma idan ta kama yaƙi na me na wannan menene, kar ka raga maƙiyi, ba a raga maƙiyi, kuma ko tsokaka ka ba maƙi menene ba yadda zai da kai. Ko mun gane? Wannan ba zai wannan ba. Shi yasa ba shi yake cewa me ba a iya maƙi, amma me ana gagare shi. To sai ka gagare shi da me da aya, da ayoyi, karatun Qur'ani, da addu'o'i. Sannan wani makircinsa da wanda Allah ya sanar da kai, sai me sai ka ƙoƙarin kwancewa. Yana daga cikin ni'imar Allah ya me ya sanar da kai makiyanka. To kakka zama wawa, to ni'ima ce. To kakka ba su me aminci, sai ka ƙoƙarin me. Ko mun gane? Allah ka samu dace. To da haka addu'a ibada ce, kuma asara ne rashin yin addu'a. Ko mun gane ko? Da haka Allah yana me yana fushi da bawa idan ya ƙi yin me ya ƙi yin addu'a. Yana nuna me ya wadatu.
Bai buƙata. To bawa kuma ƙarya yake, baya wa Allah wannan ɗagawa. Kowa ƙasƙantacce yake, kowa mabukaci ne. To kin yin addu'a me kana nuna me ka wadata, to kana me girman kai ga Allah, kuma kai ba kowa ba ne. Ko mun gane? Shi yasa Imam Shafi ne ko cikin magabata ke cewa Allahu ta'ala yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah yana fushi da mutum. To fushi a nan siffa ce ta Allah kuma wadda ta dace, ba irin fushin mutum ba. Yana fushi me da bawa idan ya bar roƙon shi. Wa bani ya adama hina yaghdab, a lokacin da su ƴaƴan adam me mutane idan kai tambaye su da roƙon su me sai su fushi da kai. Amma shi Allah yana son kai tawaita ne daɗi yake. Yana daga cikin ma wata hikima sai Allah ya mutum mai jinkiri na me na biya masa buƙata, saboda me? Saboda Allah yana jin daɗin me ganawa da yake da masoyin shi, yaban shi da yake kirarin nan. To Allah bai son me, bai son wannan me ta yanke, saboda soyayya tsakanin Allah da bawansa. Ita ma me soyayya mahabba siffa ce ta Allah, amma me soyayya Allah ga bawa ga bayi me siffa ce wadda tabbatacciya gare shi, amma wadda ta dace da shi. Duk wannan tafarkin magabata ne. Ko mun gane? Masoyi menene bai san, yana son mai tattauna da masoyin shi, bai san me zai kaga yana son doguwar hira. To haka Allah muminai masoyin shi ne me yana da me. To da haka wannan gana Allah me kai ya bashi ya sori wannan, to wannan yaban kirarin, to Allah yana me sai ya bawa jinkiri. Ko an gane ko? Haka ni ina son masoyana, amma makiyana kuma wallahi ina kin su. Allah idan ka yaƙe ni ga daga ga daga kana neman raina, to wallahi zan addu'a ƙararrawa ne, ya Allah ka kashe shi na huta. Babu wannan menene dan haka menene mu faɗa a wajenmu menene ibada ne ma. Yadda ba ma daina sallah ko to faɗa ma me ba ma daina shi, amma kuma me ba ma gaba. Amma intellectual through intelligence da ilimi da wannan, to shi kuma wannan kowane ne. Da aka maki babu ranar sulhun mu da shi, ya zare takobi mu zare, cewa muke Allah ya ƙara makiya, Allah ya maganin makiya. Da haka duk wani maki, duk wani makiri, duk wani wannan menene, dan girman Allah mai kai ya raga mana ya ƙara. Ya zo mu bashi tukuici ya ƙara. Hassada ga mai rabo? Taki. Da haka kaka ji tsoron maki, haka wannan menene, kai dai kuma kakka da me, kakka wayo damu wai wani matsalar ka ne, kakka wani menene, wai ka kasa bacci, wai wani abu ya dame ka, wani suna shari suna makirci, ko kai zero kan ma ka sa wannan a tunani kawai menene. Inna kafainakal mustahzi'in, Allah zai tsare ka duk wani masu me. Mun gane? Da haka wannan menene, kai baccinka, kai addu'a, ka karatun Qur'ani, ka harkokinka, ba wanda zai samu iko, ba wanda zai samu galaba a kanka. Suna iya yin wani abu wannan menene, amma ba su galaba a kanka ba. In suka yi galaba a kanka, to wannan daga kai ne, babu kyakkyawan alaƙa kai da Ubangiji, baka riƙe gaskiya ba, baka tabbata a kai ba. Kuma kada wane sun maka makirci da sharri, daga ba Allah ya ɗaukaka ka, duk sun gama makircin sun gaji, Allah ya karya su, daga baya Allah ya maka ɗaukaka. Sabida me? Ya ɗaukaka ka ne sabida gaskiyar da ka riƙe ka kame. Daga baya kuma me? Ka je ka haɗu da me? Da waɗannan maƙiyan Allah ɗin, maƙiyanka waɗanda suka yi maka wannan. To almenene? Ka ci amanar kanka, sai Allah ya wulaƙanta ka. Duk wanda ya me, saboda Allah ba ya maka ba ne, ya maka ne saboda gaskiyar. To daga lokacin da Allah ya me, duk abin da suka gama kuma daga baya ka koma ka haɗe da su, to Allah sai ya wulaƙanta ka, sai me? Sai sun ga bayanka. Abin da Ahlus sunna yanzu suke kenan.
Allah ya ɗaukaka sunna, ya ɗaukaka saboda sunna, yanzu kuma an koma me, an je an haɗe da 'yan bida. To shi yasa me ana cikin ƙasƙanci, an ci amanar sunna, kuma Allah me, Allah ba zai bari ba. Saboda ɗaukakar sunna da Allah ya me, ba dan su ba ne, saboda me. Da haka na rantse da girman Allah, duk wanda ya san shi ya mana makirci ko billahi lazim babu ranar sulhu. Kuma na rantse da girman Allah, a hirɗin shi ya kusanto mu, ran shi kamar yadda nake faɗi, kuma ban tsoro bani wannan, ina faɗi duniya tana ji na. Menene ba wai jami'an tsaro ba, a kai wannan United Nation, billahi azim, wata ran shi ya fi mana sauƙi ne, ya fi mana sauƙi mu kawar. Da haka mu ba wawaye ba ne, da haka me ba zai kai mana makirci ba, Allah ya karya ka, kuma wai me, wai daga baya ka zo wai ka nuna wai kai masoyinmu ne, wai ai ka yi kuskure, ai wane ne. Wallahi ƙarya kake, baka isa kai wa dare mu ba, ka rena mana hankali. Ba zai ba ai wahala da wasu sai aka ga alamun me, alamun nasara, shikenan kuma me, sai waɗannan sai ku zo makirai, masharanta, makiya, ku ce wai a zo a yi wannan da ku. A'a, ba zai ba, ƙarya ne, Allah ya ƙarya ne. Allah duk wanda ne, duk wanda ya ƙi ka a halin me, a halin rashi da jarrabawa, to wai halin ni'ima ya zo menene, to ka tunkuɗa ɗan iska, wallahi ka haɗa mai da duka, wallahi ya zo ya ƙara saka ne. Wannan menene, an ci ƙarfin shi ne, an ci galaba akan shi, ya zo me, ya zo ne ya ƙarasa rusa ka. Amma wannan bai nuna ka watsa wa ɗan iska aniyar shi, kai ka kai mai kyautatawa, kamar yadda Allah ce me, fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Idan akwai kiyayya da gaba tsakaninka da wani, to ka kyautata masa, ka riƙe shi ne kamar wani masoyi ba. Amma me ake nufi? Ka watsa mishi aniyarsa, ba wai ka zo ka rungume shi ba, ba wannan abin ake nufi ba. Kar ka riƙe shi, yana da buƙatar taimako, taimaka masa, wannan menene, amma ba wai ka zawo shi jikinka ba. Da haka billahi azim, duk waɗanda suka yi mana makirci, ni ba ba ƙauye ba ne, ni ba ba gidaje ba ne, ni ba me, ni ba sakare ba ne, ni ba wawa ba ne, ba ba gidaje ba ne. Kar nake ganin kowa yadda ban ɓoye soyayya haka ne ban ɓoye me, ban ɓoye ƙiyayya. Na rantse da Allah. Da haka mai maƙiyi, billahi azimu, ya sani ko bai sani ba, ko kallon duk kallon da kai mun, wala na san da fassarar da me, na san da fassarar da me wannan me kake nufi. Ballantana ka ji kana kitsawa, ballan wannan menene, duk abin da ka je ka kitsa ka wannan menene, Allah zai sanar da ni. Da haka menene, da haka ahir, wallahi duk wanda ya mana makirci to ya sani menene, ya sani hanyar shi daban, tamu me, tamu daban. Kada me, wallahi ran shi ya fi mana sauƙi mu kawai ya ce zai shiga gonanmu, ran shi ya fi mana sauƙi mu kawar. Da haka menene, ya je ya wannan makirci kuma mai dan girman Allah kai ya menene, cewa muke ya ƙara. Mu ba ma tsoron maki, ba ma tsoron makiya, ba ma tsoron menene, duk makircin duniya mutum ya je wannan ya zo za mu ƙara mai kos. Da haka me mun dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Jarrabawa kuma menene, ka menene, mu mun san inna ma al-usri yusra wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara ga Allah ne, kuma ka guji me nasara ta karan farko. Kamar bal ce idan aka doko ta me a guje, a guje za ta me ta wannan.
Amma a hankali me za ta zo ta zauna. To nasara da wannan menene a hankali, wannan menene. Allah Maɗaukakin sarki ka tabbatar da digadigan mu a bisa turba ta daidai. Game da wannan mun zo karkarewa insha Allah, kawai game da shari'a akan addu'a ne kamar yadda na wannan ai haƙuri, wannan yana daga cikin abu wanda yake wannan gaba ɗin insha Allah sai gobe sai mu tashi a kai. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.